أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abun da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin da ake yi a ringa samun kuɗi a kullum da yardan Allah. Idan ya kasance kana harka kasuwanci, insha Allah idan ka yi wannan sirrin, harka kasuwancinka zai kara haɓaka, sai ka kasance mutane su yi ta siyayya wajenka, kwastomominka za su karu sosai inda za su yi ta zuwa wajenka ana siyayya. Kuma in dai kai kana sana'a hannu ne, insha Allah idan ka yi wannan sirrin za ka yi ta samun aiki daga ko'ina, mutane suna ta kawo maka aiki kuma da kuɗaɗe da yardan Allah. Haka ma ko harka kwangila kake, idan ka yi wannan sirrin, insha Allah harkarka na kwangila zai kara haɓaka, za ka haɗu da manyan-manyan mutane da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, don Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratul Waqi'a, Suratul Waqi'a kafa uku kacal, amma ana so a yi shi wake-wake. Guda ɗaya za a yi mai ɗigo, za a yi mai wasali, guda ɗaya ba wasali, za a yi mai ɗigo amma ba za a yi mai wasali ba, kuma guda ɗaya ba ɗigo ba wasali, harfa kawai za a rubuta, shine wake-wake. Idan aka yi wannan rubutun, sai a sami ruwa Zamzam na cikin ƙaramin farin roban nan, na cikin ƙaramin sosai. Idan aka samu, da wannan ruwan za a wanke wannan rubutun. Da ruwa kaɗan, ba so ruwan ya yawa ko kaɗan. Ba so ruwan ya yawa. Da ruwa kaɗan za a wanke wannan Suratul Waqi'a kafa ukun da aka rubuta. Idan aka wanke shi, idan aka wanke rubutun, sai a haɗa na shi a waje ɗaya. Sannan sai a sami sabon tukunya na ƙasa, sabon tukunya na ƙasa amma mai marfi. Sai ka ƙara sami wannan citta mai kogo, citta mai kogo. Sannan sai ka sami sabon 1000, sabon ƙar 1000. Sai ka sami idon saniya guda bakwai. Sannan sai ka samu wannan kashin kan doki kaɗan, kashin kan doki ya kaɗan. Idan ka samu wannan abubuwan, sannan wannan idon saniya da aka samo ɗin nan, da citta mai kogo, da 1000n, da baki ɗaya, sai a zuba shi a cikin wannan rubutun, sai a gauraye duk. Ka tabbatar wannan rubutun ya ratsa ko'ina, duk abubuwan da aka zuba nan, ka tabbatar wannan rubutun ya ratsa ko'ina. Sannan sai ka zuba shi a cikin tukunya. Idan ka zuba shi a cikin tukunya, sai kan wuta, sai ka yi ta ƙona su. Idan ya fara zama, in ya zama baƙi, wannan Ruwan da ya ɗan rage, da ruwan kaɗan ake wanke wannan rubutun, ba so ruwan ya yawa. Dole ruwan kaɗan zai ragu. Idan ruwan ya ragu, idan wannan abun ya fara ƙonewa, sai a dinga tsiyaye kaɗan kaɗan, ana tsiyaye wannan ruwan rubutun, ana tsiyaye a cikin wannan abun da ake ƙonawa kaɗan. Idan aka tsiyaye kaɗan, an jima kaɗan a ƙara tsiyaye kaɗan har sai ruwan ya ƙare. Na'am, idan aka yi haka har wannan abun ya ƙone murus, amma ba so ya zama toka. Idan ya zama gawayi, ya ƙone, sai a sauke shi a kan wani abu. Idan aka sauke shi a kan wani abu, sannan in ya huce, sai a niƙa shi da dutsen niƙa. Ana niƙa shi, ana tankaɗe, sai ya zamo kamar alba, sai ya zamo kamar garin alba. Idan aka yi haka, sai a zuba wannan garin maganin, a zuba shi a cikin wani farin kwalba. Idan aka zuba shi a cikin wani farin kwalba, shi kenan, magani ya haɗu. Wannan ana fara shan wannan maganin ranar Alhamis da safe. Ranar Alhamis da safe za ka fara shan wannan maganin. Idan sai ka samu Peak Milk na ruwa guda ɗaya, ko ka sami Three Crown guda ɗaya, sai ka ɗiba wannan garin maganin nan. Idan ka zuba wannan madaran a cikin wani kofi, sai ka ɗiba garin maganin nan, kar cokali ya cika, amma ya ɗan kusa cokali, sai ka zuba a ciki. Sannan sai ka gauraye, sai ka yi addu'a, sannan sai ka sha. Amma a ranar da za ka fara shan wannan rubutun, idan ka fara shan wannan maganin a yau, kullum sai ka karanta Izawaka kafa uku da safe. Kullum sai ka karanta Izawaka kafa uku har sai ka gama shan wannan maganin. Insha Allah, kamar yadda muka yi bayanin nan, idan ka aikata wannan sirrin, insha Allah za ka yi ta samun manyan-manyan kuɗaɗe. Da gurin da ka sa rai da kuɗi, da gurin da ba ka sa rai ba, za ka yi ta samun kuɗaɗe ko'ina da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabu ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka kira mu a kan WhatsApp number ɗin mu. Kira ba saƙo ba. Idan kana so ka yi magana da mu ko kana so ka yi tambaya, ka kira a kan namba wayan mu ko ka kira a kan WhatsApp number. Domin idan ka tura saƙo, ba lalle ba ne a samu duba shi a lokaci da ya kamata mu duba ba, saboda sakunan sun yawa. Don haka, ko ka kira kan namba waya ko ka kira a kan WhatsApp number. Kuma idan ka kira ka gan ba mu daga ba, in dai muna cikin wani abu shine sai sa. Amma insha Allah in dai ka kira a kan wannan namba guda biyu, ko WhatsApp ko kan namba waya, insha Allah za mu daga da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya buɗe mana kofofi na samun arziki masu yawa masu albarka. Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.